Ce mana 'yan uwanka duk sun rasu. Tun muna tambaya har muka daina tambaya. Dad, ashe daman kana da 'yan uwa ka bar mu ba tare da mun san su ba balle ka nuna mana su. Yanzu Dad, da halin mutuwa ya kasance ya za mu yi? Haka za mu mutu ba tare da mun san danginka ba. A yanzu ma ba don albarkacin Ya Anwar da ya zo gidanmu ya sanar da kai cewar ya ga mai kama da kai ba, da shi kenan nake ga har mu mutu ba za mu taɓa sanin su ba. Dad, mai ya sa? Farida ta ƙarashe maganar cikin rawar murya ga hawayen da suka shiga zarya a kuncinta. Sunkuyar da kanshi mahaifin Farida ya yi ƙasa, sannan ya tsame hannun shi daga cikin abincin da suke ci ɗin. Kafin ya ɗago da kanshi ya dube su ya ce, Farida, ki yi haƙuri. Wallahi ni kaina ban san dalilin da ya sanya na kasa sanar da ku asalina da kuma dangina ba. Ki sani kullum burina bai wuce na yi ido huɗu da ɗan uwana ba. Amma kuma ban san dalilin da ya sa na kasa neman shi ba. Ya ƙarashe maganar tare da sanya hannu ya goge hawayen da suka zubo mishi. Hussaini, ka sani, ni kaina ban san me ya sa ban taɓa jin ina son na neme ka ba, duk kuwa da cewar na daɗe da sanin cewa kana raye, kuma har unguwar da kake a cikin garin Zaria da gidanka na sani, amma kuma ban taɓa sha'awar na neme ka ba. To amma malam, ni wannan abin ya bani mamaki. To wai shin ta yaya aka yi kuka rabu ma da ɗan uwan naka? Sannan kana nufin Malam Umaru mai almajirai ba shi ne asalin mahaifinka ba? Usman ya faɗa da fuskar mamaki. Murmushi Malam Kabiru ya sake wanda daga gani ka san cewa yaƙe ne, wanda ya fi kuka ciwo, sannan ya ce, Tabbas Malam Umaru ba shi ne asalin mahaifina ba. In taƙaice ma bayani, ban san shi ba sai dalilin zuwa na Najeriya. Ba mu da wata alaƙa da shi ta 'yan uwantaka, sai dai ta Musulunci. Sannan kuma shi ɗin malamina ne. Insha Allah a yanzu zan sanar da ku asalinmu da kuma inda muka fito. Waiwaye, shekaru 50 baya da suka shuɗe. Asalinmu mutanen ƙasar Nijar ne a wani gari da ake kira da Magaram. Mahaifinmu buzu ne fari kyakkyawa ga gashi kamar Balarabe. Mahaifinmu ba wani mai kuɗi ba ne, sai dai akwai rufin asirin Allah. Sai dai akwai wata baiwa da Allah ya yi wa mahaifinmu shi ne, duk wata irin cuta idan tana damun mutum, to da zarar an kai shi wajen mahaifinmu, to da izinin Allah idan ya mishi addu'a ya tofa a ruwa ya ba shi ya sha, to zai warke. Sunan mahaifinmu Malam Hamisu. Shahararren malami ne da ba iya garin Damagaram ba, hatta garuruwan da suke kewaye da namu an san shi. Allah ya zuba mashi ilimin addini, sai dai bai yi karatun boko ba. Duba da cewar a zamaninsu karatun boko ɗin ba kowa ya damu da shi ba. Amma ilimin addini ko tun bai fi shekara 12 ba a duniya ya sauke Alƙur'ani mai girma. Da wannan ilimin da Allah ya ba wa mahaifinmu ya sanya shi ya shahara. Sannan ya zamana yana samun alkhairi da yawa daga wajen mutane mabambanta. Mahaifinmu da mahaifiyarmu wacce sunanta Najidatu, 'yan uwan juna ne, 'ya'yan baffanni suke. Wannan dalilin ya sanya tun tana ƙarama mahaifinta ya bayar da ita a mahaifinmu, kuma daman a gidan su mahaifinmu ta tashi. Bayan ta kai munzalin aure aka aurar da ita a mahaifinmu, inda suka fara rayuwa mai cike da so da ƙaunar juna. Sosai mahaifiyarmu take nuna wa mahaifinmu kulawa, sannan tana ba shi girma da darajar shi a matsayin shi na mijinta. Bayan aurensu da wasu watanni ta samu cikinmu, sai dai cikin tun lokacin da ta same shi gaba ɗaya ta fara shiga damuwa. Domin kuwa sosai cikin yake wahalar da ita. Lokaci guda ta rame ta koɗe ta fice a hayyacinta. Wannan dalilin ya sanya aka buƙaci ƙanwarta mai suna Hafsatu da ta dawo gidan da zama. Sai dai fa Hafsatu kwata-kwata zuciyarta ba ta da kyau. Amma ba wanda ya taɓa sanin haka, a fuska tana nuna wa duniya cewar ta fi kowa son Naja'atu. Amma kuma a zuciyarta ba haka ba ne. Domin ko idan akwai babbar maƙiyin Najidatu to bai wuce Hafsatu ba. Ga shi dai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Asali ma Hafsatu ita take bin bayan Najidatu. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har cikin mahaifiyarmu ya shiga watan haihuwa, inda cikin dare naƙuda ta kama mahaifiyarmu gadan-gadan. Haka Hafsatu ta kama ta suka nufi wani asibiti mafi kusa, ko mahaifinmu ba ta sanar mawa ba, a cewar ta kar ta tayar mishi da hankali. Ai kuwa suna isa asibitin ba su kai ko minti 10 ba Allah ya sauke ta lafiya, inda ta haifi yaronta kyakkyawa sak mahaifinmu. Murna sosai Hafsatu ta shiga yi, inda ta fito da sauri ta nufi hanyar gida domin zuwa ta sanar wa mahaifinmu, tun da ga shi lokacin ba waya. Sai dai bayan ta isa gidan ta sanar wa mahaifin namu, sai ta tarar da shi a ƙofar gida ya fito.
Hankali a tashe, ganin bai gansu a cikin gidan ba. Da murnarta ta ƙarasa wajen shi sannan ta sanar da shi cewa Najidatu ta sauka. Ai kuwa ko gama rufe bakinta ba ta yi ba ya juya da sauri ya nufi hanyar asibitin, inda ita ma ta mara mishi baya. Sai dai lokacin da suka isa murna ta ƙaru, domin kuwa sun tarar da yara biyu jere reras a gefen mahaifiyarmu. Wannan yake nuni da cewa 'yan biyu ta haifa. Wannan abin ba ƙaramin daɗi ya yi wa mahaifinmu ba, har sai da ya zubar da ƙwalla. Haka dai cikin daren aka sallamo su mahaifiyarmu suka dawo gida, kasancewar an duba an ga ba wata damuwa. Wani ikon Allah shi ne, lafiya-lafiya mahaifiyarmu ta haife mu sai ga shi cikin dare jini ya ɓalle mata, kamar an kunna famfo. Cikin tashin hankali mahaifin da Hafsatu suka ɗauko ta aka ƙara mai da ita asibiti. Duk yadda likitoci suka so su tsayar da jinin da mahaifiyar tamu take zubarwa abin ya gagara. Ga shi sun rasa abin da ya janyo mata zubar jinin. Su kansu likitocin sai da hankalinsu ya tashi. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don ganin sun ceci rayuwar mahaifiyarmu. Amma kuma Allah bai so hakan ta kasance ba, domin kuwa komai sai da yardar shi. Haka suna ji suna gani mahaifiyarmu ta cika ta ce ga garinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas rai baƙon duniya ne, kuma mutuwa gaskiya ce. Maganar Allah ce kowane mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. To ga shi dai ita kam mahaifiyarmu tata ta ƙare. Faɗar wanda ya fi shiga tashin hankali tsakanin mahaifinmu da Hafsatu ɓata lokaci ne, domin kuwa kaf cikinsu ba wanda za ka iya kwatancen irin halin tashin hankalin da ya shiga. Haka Hafsatu ta dinga suma tana farfaɗowa. Tabbas sun shiga tashin hankali, amma kuma ba yadda suka iya, domin su ba su isa su dawo da ita ba. Haka suna ji suna gani aka sallaci mahaifiyarmu aka danganta ta da gidanta na gaskiya. Su kuma jariran da ta tafi ta bari akwai matar ƙanin Malam Hamisu, sai aka ba ta tana shayar da su, tunda a lokacin ita ma shayarwa take. Bayan wani lokaci iyayen su mahaifinmu suka zauna suka yanke shawara a kan za a haɗa Hafsatu aure da Hamisu, tunda ita 'yar uwar mahaifiyarmu, to za ta riƙe mata 'ya'yanta da amana. Sai dai ashe ba su san cewar wannan shi ne babban kuskuren da za su aikata ba. Domin kuwa wannan haɗa auren da suka yi shi ya yi sanadiyyar tarwatsewar farin cikin dangin mahaifiyarmu da kuma mahaifinmu. Lokacin da aka sanar da Hafsatu cewar za ta auri Hamisu, ta maye gurbin 'yar uwarta. Ai kuwa take ta daka tsallen aradu ta ce ita fa wallahi ba ta san wannan maganar ba, kuma ba wanda ya isa ya sanya ta ta auri Hamisu. Haka aka shiga tafka dirama da Hafsatu, inda shi kuwa mahaifinta ganin tana so ta mai da shi mutumin banza, ya sanya shi ya yi rantsuwa da Allah sai ta auri Hamisu. Wannan maganar da Hafsatu ta ji daga bakin mahaifinta ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, domin kuwa ta san halin shi sarai. Idan har ya furta magana to wallahi ba wanda zai sanya shi ya canza, saboda shi irin mutanen nan ne masu kaifi ɗaya. Haka tana ji tana gani aka ɗaura aurenta da Hamisu. Ranar ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita, har ta gode wa Allah. Sai dai fa, ta ƙudiri mummunar manufa a ranta, na musguna wa Hamisu da 'ya'yan shi, kuma ta yi nasara. Domin kuwa tun daga ranar da ta sanya ƙafarta a cikin gidan Hamisu ya nemi duk wani farin ciki a cikin gidan shi ya rasa. Domin kuwa Hafsatu da gaske take, ta shiga gidan da muguwar manufa. Tun daga ranar da Adda Hafsatu ta sanya ƙafarta cikin gidanmu ta fara nuna wa mahaifinmu tsantsar ƙiyayya. Duk wani salon rashin mutunci Adda Hafsatu ta tsiro shi a cikin gidan nan. Haka mahaifinmu ya zama shi daga shi ba shi da wata walwala, domin kuwa daidai da ruwan gidan sai da Adda Hafsatu ta mishi shamaki da shi, balle kuma a zo ga gandun abinci, wanda shi zai nemo amma kuma cin abincin ya fi ƙarfin shi. Sai dai ko da wasa mahaifinmu bai taɓa ɗaukar ɓacin ran Adda Hafsatu ɗin ya sanya a ranshi ba. Kullum addu'a yake mata da fatan shiriya. Tun daga sannan ya ƙara tabbatar da cewa ya rasa Nadijatu, rashi na har abada. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yau fari gobe baƙi. Sai dai a ɓangaren mu mahaifinmu kullum baƙa ce, domin kuwa izuwa yanzu ran shi mutuncin Adda Hafsatu ɗin ya ninka na da. A da tana barin shi ya kwana a cikin ɗaki, amma a yanzu ta rantse ba zai ƙara kwanar mata a cikin ɗakinta ba. Haka dare yana yi za ta taso ƙeyar shi a gaba. Duk tsananin sanyi da damina haka zai yi shimfiɗa a tsakar gida ya kwanta. Ga shi wani ikon Allah kamar an kulle mishi baki. Duk wannan abin da take mishi ɗin bai taɓa buɗar baki ya ce mata kanzil ba. A ɓangaren mu kuwa muna wajen matar ƙanin mahaifinmu, Wacce take gidan tana shayar da mu, sai dai ƙofar su daban. A lokacin da muka cika watanni 15 a duniya sai Adda Hafsatu ta shiga har ƙofar Sajida, ta buƙaci ta ba ta mu za mu koma wajenta da zama. Da farko Sajida ta so mata musu, amma tunowa da alaƙar da take tsakaninta da mahaifiyarmu ya sanya ba ta musa mata ba ta ba da mu. Tun daga ranar da muka dawo hannun Adda Hafsatu sai ya zamana ƙiyayyar da take yi wa mahaifinmu ta shafe mu. Domin kuwa Adda Hafsatu rufe ido ta yi ta manta da wace ce mahaifiyarmu a wajenta, inda ta shiga gana mana azaba iri-iri. Mun sha wahala matuƙa a hannun Adda Hafsatu, domin kuwa ni na tabbatar tsawon rai ne kawai ya kawo mu zuwa wannan lokacin. Inda a ce cuta tana kisa to da ta daɗe da hallaka mu. Lokacin da mahaifinmu ya fahimci halin da muke ciki a wajen Adda Hafsatu, sai ya mata magana, domin kuwa Allah ya gani yana son mu ba zai taɓa barin wani abu ya cutar da mu ba. Buɗar bakin Adda Hafsatu a lokacin da ya mata maganar sai ta ce, idan har yana son mu yana kuma son ya ci gaba da ganin mu a tare da shi a raye, to kawai ya sake ta. Shi kenan idan ya yi haka wallahi za ta ƙyale mu. Amma muddin za ta ci gaba da zama a gidan to wannan ma kaɗan muka gani. Ko kaɗan mahaifinmu bai ɗauki maganarta da wani muhimmanci ba, domin kuwa shi a tunanin shi duk barazana ce. Ashe kuwa da gaske take. Lokacin da muka cika shekara 2 a duniya na fahimci cewa Hussaini yana da wata irin zuciya, inda duk irin muguntar da Adda Hafsatu ta mana to fa sai ya zamana ya riƙe ta a ranshi. Daga kallon da yake mata kaɗai za ka fahimci cewa Hussaini ya tsane ta tsana mafi muni. Bayan shekara 5, a lokacin mu kuma mun cika shekara 7 a duniya. Abubuwa da dama sun faru a tsakanin waɗannan shekarun, wanda faɗin su ma ba shi da amfani, domin wataƙila idan kun ji ku ɗauki tsanar Adda Hafsatu ku dasa wa zuciyarku. Ni kuma ba zan so haka ba, tunda ko ba komai ita ɗin kamar mahaifiya take a wajena. Wata rana da ba zan taɓa mantawa ba mahaifinmu ya tafi wani taro na malamai a cikin Nijar. Adda Hafsatu ta zo ta same mu da dare, domin kuwa lokacin ƙarfe 10 har ta wuce. Sannan ta ce mana mu zo mu raka ta wani waje. Tun a sannan jikina ya bani wani abu, amma sai ban nuna mata ba. Muka fito muka bi bayanta. Kai tsaye wata anguwa ta nufa da mu inda ta tsaya a ɗan wani lungu. Ba mu daɗe sosai da tsayuwa ba sai ga wani mutum ya zo inda muke tsayen. Sannan suka yi magana cikin yaren Buzanci ƙasa-ƙasa, yadda ba za mu ji mai suke cewa ba. Kafin ya ciro wani abu a cikin wata leda da yawa a dunƙule kamar kuɗi, sannan ya miƙa mata. Bayan ta karɓa ne ta ƙudundune a cikin hijab ɗinta, kafin ta juyo ya dube mu. Ta ɗauko wani abu fari a ƙulle a leda ta busa mana a fuskar mu. Take kanmu ya sara lokaci guda. Fari a leda ta busa mana a fuskar mu. Take kanmu ya sara a lokaci guda sannan muka ji gaba ɗaya kamar ana hura mana wutar ƙiyayyar ƙasar Nijar ɗin a cikin ranmu. Mutumin nan ne ya kama hannayenmu sannan ya nufi marabar da ake shiga jirgin ruwa a shigo ƙasar Najeriya. Lokacin da muka isa bakin tekun mun tarar da har an loda wa wani jirgi kaya, irin wanda ake safararsu daga Nijar zuwa Najeriya. Ba mutane a cikin jirgin, daga matuƙin jirgin sai shi, wannan mutumin, sai kuma kaya a cikin buhuna wanda ba mu san ko meye ba. Isar mu bakin jirgin ke da wuya sai wannan mutumin ya hankaɗa mu a cikin jirgin. Sannan shi ma ya shiga kafin matuƙin jirgin ya kaɗa igiyar jirgin mu fara tafiya. Ban san adadin lokacin da muka ɗauka muna tafiya ba domin kuwa ana sanya mu a cikin jirgin kamar abin haɗin baki. Muka ɓingire muka fara barci ni da Hussaini. Ba mu tashi farkawa ba sai dab da asuba, shi ma iskar asuba ce ta hura mu. Sai dai abin mamaki ina farkawa na ga wannan mutumin da ya taho da mu a yashe a gefe. An mishi yankan rago daga shi har matuƙin jirgin namu. Nan fa hankalina ya tashi, sai dai wannan ba shi ne abin tashin hankali ba. Face buɗe ido da na yi na ga ba Hussaini, ba alamar shi a tare da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na tashi ina kuka na shiga ƙwala wa Hussaini kira. Amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Na ɗan yi tafiya mai ɗan tsayi kafin na zo bakin titi da ban san ina ba ne. Zama na a gefen titin na ci gaba da shirga kuka ga yunwa da nake ji kamar na ci babu. Tun da rabona da abinci yau kwana 2 kenan sai zallar ruwa da yake cikina. Daga nesa na hango wata mota tana tahowa, lokacin garin ya fara haske. Tashi ne inda na fara ɗaga wa motar hannu har mai motar ya wuce sai kuma na ga ya dawo da baya. Tsayawa ya a gefe na sannan ya leƙo kanshi daga cikin motar. Ashe ma motar kasuwa ce, tare da tambaya ta ina zan je. Ƙarasawa na yi jikin motar ban yi magana ba domin kuwa ban san inda zan ce mishi zan je ba. Ganin na yi shiru ne ya sanya shi fara ƙoƙarin tayar da motar zai bar wajen. Sai dai da sauri ɗaya daga cikin fasinjojin motar ya dakatar da shi. Sannan ya fito ya ɗauko ni ya sanya ni a cikin motar. Kafin ya ce wa direban motar su tafi.
Ba mu yi tafiya mai tsayi ba muka shigo cikin wani gari inda aka sauke mu a tasha. Zaria shi ne sunan garin da na ji an ambata. Rarraba idanu na shiga yi ina kallon duk mutanen da suke kai kawo a cikin kasuwar. Ji ne an dafa ni, da sauri na juya inda na yi arba da wannan mutumin yana min murmushi. Kama hannuna ya yi sannan muka bar wajen, mashin muka hau inda muka nufi wata anguwa mai yawan mutane. Kai tsaye wani gida muka shiga mai zauruka har guda uku. Ga almajirai nan zaune a ƙofar gidan suna karatu. Wasu kuma a cikin gidan sai kaiwa suke tsakanin cikin gidan da zauren gidan. Abin da na lura da shi shi ne duk inda muka wuce almajirai sai sun tsugunna sun gaishe da wannan mutumin. Wannan shi ya min nuni da cewa malamin su ne. A cikin gidan muka yada zango a bakin rumfar wani ɗaki. Wata mata ce 'yar dattijuwa ta iso tare da kawo mana ruwa sannan ta zauna gefen shi tana mishi sannu da dawowa. Sai da muka ci abinci sosai na buɗe ciki na cinye abinci tas. Sannan mutumin ya ce a bani ruwa na yi wanka. Ai kuwa wannan matar da na lura matar shi ce ita ta haɗa min ruwan wankan. Sannan ta kai min banɗaki kafin ta shiga ta wanke ni tas. Bayan mun fito ne aka kawo min wasu kaya na sanya sannan mutumin ya dube ni ya ce daga ina nake. Shiru na yi domin ina gudun kar na sanar da shi ya ce zai mayar da ni garinmu. Ni kuwa ban son komawa. Shirun da ya ga na yi ne ya sanya shi sake min tambaya sai dai take na ce mishi ni ma ban san garinmu ba. Iyayena kuma sun mutu sannan ban san ta yadda aka yi na zo wannan wajen ba. Sosai wannan mutumin mai suna Malam Umar da matar shi Talatu suka tausaya min. Tun daga ranar suka riƙe ni tare da haɗa ni da 'ya'yan shi. Sannan ya sanya ni a makarantar boko shi kuma ya shiga koya min karatun addini. A haka na taso gidan Malam Umaru inda ba za ka taɓa kallo na ka ce ba shi ya haife ni ba. Saboda yadda yake kula da ni fiye da yadda yake kula da 'ya'yan shi na cikin shi. A haka har na sauke littattafai da dama na addini, karatun boko ma alhamdulillahi. Na yi shi ba laifi inda har na kai matakin difloma. A sannan ne kuma Malam Umaru ya haɗa mu aure da 'yar shi mai suna Amra. Mun haifi Hisham da ita ne kuma haihuwar ta tsaya mata gaba ɗaya. Domin kuwa har Hisham ya kai shekaru 7 a duniya Amra ba ta sake ko ɓatan wata ba. Da haka ta roƙe ni alfarmar don Allah na ƙara aure. Da farko na ƙi yarda amma da mahaifinta ya sanya baki sai na auri Sa'adatu, mutuniyar kirki, domin kuwa ba ta ɗauki Amra a matsayin kishiya ba. Tana ba ta girmanta sosai sannan suna zaman lafiya fiye da tunanin mai tunani. Sa'adatu ba ta rufe shekara ba sai ta haifa min yaro namiji, inda na sanya mishi suna Umar, sunan mahaifin Amra. Bayan haihuwar Umar da shekara 2 ta sake haihuwar ɗa namiji, inda na sanya mishi suna Usman mai sunan mahaifinta. Tun daga wannan haihuwa ita ma shi kenan haihuwa ta tsaya mata. Sai da muka shafe shekaru 20 a haka ba a sake min haihuwa ba. Kafin daga bisani Amra ta samu ciki mai bala'in wahalar da ita. Ciki ya cika wata 9 inda ta zo haihuwa ta haifi 'yarta mace kyakkyawa mai kama da ita sak. Sai dai tana haihuwa da wasu 'yan mintuna Allah ya karɓi rayuwarta. Na yi kuka, Sa'adatu ta yi kuka. Iyayen Amra sun yi kuka har mun gode Allah. Ranar suna kuwa yarinya ta sunan mahaifiyarta. Alhamdulillahi a ko'ina zan yabi Sa'adatu. Kuma ina sanya mata albarka domin kuwa ta riƙe Amra tsakani da Allah. Kamar ita ta haife ta. Domin daidai da tsawa ban taɓa jin Sa'adatu ta yi wa Amra ba. Har zuwa ranar da Amra ta koma ga mahaliccinta. Daga baya ne kuma na gano cewar Hussaini yana cikin garin Zaria. Har unguwar da yake na gano. Amma kuma duk ranar da na niyyar zuwa inda yake sai na ji komai ya ɓace min. Ko kuma na ji kaina ya kama min matsanancin ciwo. Sunana kuma ya canza daga Hassan zuwa Kabiru ne a lokacin da na zo gidan Malam Umaru. Inda ya tambaye ni sunana shi ma na nuna mishi ban sani ba. Wannan dalilin ya sanya ya canza min suna na koma Kabiru. Ɗago kai Malam Kabiru ya yi sannan ya dubi ɗan uwanshi Hassan, wanda idanuwan shi ya yi jawur kafin ya juya ya dubi mutanen da suke wajen. Su ma ido ya yi jawur ya ce, wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru da rayuwata bayan Adda Hafsatu ta raba mu da mahaifarmu. Kuka sosai su Gwaggo Sa'adatu suke da mahaifiyar Farida, su ma su Umar gaba ɗaya idanu ya yi jawur, sai ajiyar zuciya suke saukewa. To amma Dad, kai ya aka yi kuka rabu da ɗan uwanka? Farida ta faɗa cikin rawar murya. Ajiyar zuciya mahaifinta ya sauke kafin ya buɗe baki ya fara magana. Maganar gaskiya ban san yadda aka yi muka rabu da Hassan ba. Kawai ni dai buɗar ido ne na ganni a kan gadon asibiti. Ga wani mutum da matar shi da kuma 'yar shi wacce bata fi shekaru 3 ba a gefensu. Kallon su ne inda na kasa furta komai, sai sunan Hassan. Ƙoƙarin tashi na shiga yi inda mutumin suka riƙe ni, ya shiga tambaya ta sunana amma shiru sai kuka kawai da nake ɗirkawa. Sai da muka kwana 2 a asibiti kafin aka sallame mu.
Bayan an sallame mu ne suka wuto da ni gidansu da yake cikin garin Kaduna. Lokacin da muka zo gidan, ɗaki guda aka bani, matar ta shiga ta min wanka ta bani kaya na sanya. Aka kawo min abinci na alfarma. Sunana suka tambaye ni inda na sanar da su sunana Hussaini kuma ni ɗan ƙasar Faransa. Domin ko ina yawan jin sunan garin a bakin mahaifinmu. Sai dai na sanar da su cewar iyayena sun mutu. Inda suka tausaya min suka riƙe ni har na girma na yi karatu tun daga matakin firamare har digiri. Duk wannan mutumin mai suna Alhaji Sani shi ya biya min kuma alhamdulillahi. Na kammala inda na yi karatu a fannin likitanci. Na auri 'yarshi mai suna Halima. Muna da yara biyu da ita, ɗaya namiji mai suna Khamis, yana ƙasar Bahrain yana karatu. Sai kuma Farida wacce ga ta nan a zaune. Aiki shi ya dawo da ni garin Zaria domin kuwa yanzu haka ni lakcara ne a cikin Jami'ar Ahmadu Bello da take garin Zaria. Lokacin da abin Amra ya faru ba na ƙasar, ina Egypt. Na tafi ƙarin karatu shi ya sa ban san ta ba, kuma ban taɓa ganin ta ba. Shiru wajen ya ɗauka aka rasa wanda zai ce uffam, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyar shi. Da ƙyar dai Justice Kabir ya buɗe baki ya fara magana. Gaskiya duniya marasa tsoron Allah sun yi yawa a cikinta. Yanzu ƙanwar mahaifiyarku ita ta yi sanadiyyar raba ku da mahaifinku saboda kawai son cimma wata manufa tata. Ya Allah ya Ubangiji ka ƙara buɗe mana idanuwanmu wajen fahimtar gaskiya da gane bambanci tsakanin duhu da haske. Tabbas duniya ta zama abar tsoro, yarda da amana sun yi ƙaranci. Wanda ba ka tunanin zai ci amanarka a wannan lokacin shi yake cin amanar taka. Shin ko mutane sun manta cewar akwai ranar sakamako? Akwai ranar da kowa zai tsaya a gaban Ubangiji ya kare kanshi akan abin da ya aikata. Ita ce ranar da baki ba zai magantu ba wajen bayar da shaida, sai dai wasu sassa na jikinka. Tabbas yanzu mutum ba abin yarda ba ne. Labarin Amra da kuma labarin ku da na ji ya sa ni na ji ba zan ƙara yarda da kowa a duniya ba. Domin kuwa wanda ya fi kusanci da kai shi ne ya fi saurin cin amanarka. Kaico rayuwa, Azra kin cuci kanki. Ni ma kuma na cuce ki da na kasa ba ki tarbiyya wadatacciya. Justice Kabir ya faɗa yana fashewa da kuka. Haƙuri Malam Kabiru suka shiga bashi sannan Malam Kabiru ya dube shi ya ce, A'a Kabiru, kar ka ce haka, domin kuwa ba duka mutanen duniyar ba ne aka taru aka zama ɗaya. A ko'ina akwai nagari akwai na banza. Kawai dai amanar ce ta yi ƙaranci. Amma akwai masu tsoron Allah masu amanar. Sai dai kuma a zahirin gaskiya ba su da yawa. Abin da ya fi sauƙi kawai shi ne mutum ya zamana mai riƙe sirrin shi. Sannan kar ya zamana yana sakewa da kowa sosai, gudun abin da kan je ya dawo. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu, ya kuma ba mu ikon riƙe amanar duk wani wanda ya yarda da mu. Da amin suka amsa gaba ɗaya kafin daga bisani suka tashi suka ce bari su je su yi sallar azahar. Bayan sun yi sallar sun dawo ne Justice Kabir ya ce wa Malam Kabiru za su wuce Zaria a yanzu. Malam Kabiru ya so ya ce mishi su bari sai gobe amma kuma ya ƙi yarda ya ce yana da abubuwan yi a gidan. Haka suka raka shi motar shi ya shiga ya tafi, bayan ya ajiye wa Malam Kabir ɗin maƙudan kuɗaɗe. Su kuma suka koma cikin gida da shirin nan da kwana 3 za su tafi Nijar gaba ɗayansu. Shi ma Anwar washegari da safe ya musu sallama ya koma gida. Cikin kwanaki ukun da Malam Kabiru suka shirya suka tafi Nijar ɗin da ƙyar suka iya gane unguwarsu saboda canje-canje da aka samu na zamani. Zuwan bai musu daɗi ba, domin kuwa sun tarar da labarin cewar mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Sai Adda Hafsatu da suka tarar wacce ta tsofe ta yi wata iri da ita. Allah sarki rayuwa. Ta haɗu da cutar hawan jini inda gefen jikinta ya shanye, ba ta iya komai. Kana dosar cikin ɗakin da take wani wari ne haɗe da zarni zai ziyarce ka, sakamakon fitsari da kashin da take a jikinta. Ga shi ba ta taɓa haihuwa ba balle wani daga cikin 'ya'yanta ya taimaka mata. Mutane ko ba wanda yake zuwa inda take cikin gidan ma tun daga gefe aka ware mata ɗaki, irin na langa-langa ɗin nan kamar wata akuya. Sosai su Malam Kabiru suka tausaya wa halin da take ciki. Wai Hausawa suka ce naka naka ne. Take Malam Kabiru ya sanya aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Sai dai asibitin sun ce ba za su iya mata magani ba, sai dai su tafi cikin Nijar. Hussaini cewa ya kawai su mayar da ita gida ta mutu. Amma Malam Kabiru ya hana. Ba don ran shi ya so ba suka wuce da ita Nijar ɗin. Domin kuwa shi kam Hussaini har gobe haushinta yake ji. Don ma asibitin Nijar ɗin da ƙyar dai suka karɓe ta. Sai dai cikin dare Allah ya karɓi rayuwarta bayan ta gama iface-iface tana kiran sunan Hamisu da 'ya'yan shi a kan su yafe mata. Shi kenan rayuwar duniya ba matabbata ba.
Ga shi dai Hafsatu ta rasu a lokacin da ta gama wulaƙanta kowa ya guje ta. Ta su waɗanda ta wulaƙanta ɗin su ne dai suka kawo mata ɗauki. Bayan wasu shekaru. Abubuwa da dama sun faru ciki har da auren Farida da Anwar da aka yi, Amira kuma da Inspector Rashid. A lokacin har Amira ta haihu 'ya'yanta biyu duka mata, inda ta sanya musu suna Amira da Amra. Su ma a ɓangaren Anwar da Farida sun haihu sun haifi 'yarsu ɗaya kyakkyawa sak. Farida ita ma ta ci sunan Amra. A ɓangaren Justice Kabir ko garin Giwa ya je inda ya gina makaranta guda mai sunan Amra Memorial School. Sannan bayan haka ya nema wa Usman aiki a wani kamfani da yake cikin Kaduna na yayan shi. Shi ma Malam Kabiru yanzu rayuwa ta canza musu. Domin kuwa yana ta samun ci gaba ta ko'ina. Ga shi ɗan uwanshi Hussaini sosai yake kulawa da shi. Sai dai har zuwa yanzu Malam Kabiru ya ƙi komawa garin Zaria. Yana Potiskum a cewar shi ta fi mishi daɗin zama. Sai dai yana zuwa jifa-jifa wajen iyalan Malam Umaru, tunda shi kam ya rasu. Komai dai alhamdulillahi sai godiyar Allah kawai. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Fansar Fatalwa. Kuskuren da ke ciki Allah.